Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Har kullum dai sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. Babban baƙonmu a wannan lokaci shine Ustaz Munzir Zubair. Ustaz, barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
Ustaz Zubair shine na'ibin limamin masallacin Kabusa Charity da ke nan Abuja. Akarmakallahu, barka da shigowa kuma a karo na biyu.
Na'am. Barka ka dai.
A yau za mu tattauna da kai dangane da zamantakewa.
Na'am.
A cikin kwanakin nan akwai abubuwa da daman gaske da ke faruwa, musamman abin da ya shafi tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Akwai rahotanni da suka ɓulla daga birnin Kebbi a cikin jihar Kebbi, inda aka nuno wani ɗan yaro ɗan kimanin shekaru 12 da haihuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka turke shi kamar dabba, aka bayyana cewa kamar kishiyar babarsa ce ta yi masa wannan aika-aika. Haka kuma a cikin ana tsaka da wannan maganar, irin wannan kuma ya ƙara ɓulla a jihar Kano, inda nan ma aka nuna iyaye ne da kansu suka ɗaure ɗansu tsawon shekaru kamar dabba.
Subhanallah.
Za mu ga cewa a cikin 'yan watannin nan yankin arewa na fama da irin waɗannan matsaloli, kama daga azabtar da ƙananan yara da sunan kishi ko kuma bautar da yara, wanda kuma galibin waɗannan al'amura za ka taras kusan Hausawa ne ko Musulmi.
Na'am. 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 Na'am.
To, abin da muke so mu sani a matsayinka na ɗaya daga cikin masana da kuma masu fashin baki akan harkokin addinin Musulunci, shin wannan a iya danganta shi da ƙarancin ilimi ne, ko me yasa har mutanen da aka san suna karatun Alƙur'ani, suna addu'o'i, ana wa'azi, amma irin waɗannan abubuwa na ta faruwa?
Na'am. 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 Na'am.
Me za ka ce game da haka?
Na'am. So, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya humatul islamiyyati wa gurratul aqida, ikhwani fillahi wa akhwati fil islam, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati karimatil fadila, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ‘yan uwa, waɗannan abubuwa da ke faruwa gaskiya ba ɗabi'a ba ce ta musulmi, musamman idan muka diba maganan shi kishi. Kishi ba yau ne aka fara shi ba, kuma ina ganin ba zai ƙare yau ba. Daga cikin mata na sahabbai da kuma mata na annabawa duka an samu suna da kishi, amma wane irin kishi ne suke da shi? Ko shakka babu, wannan abin da ya faru ɗabi'a ce ta jahilan farko, domin idan muka diba a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman mu iyaye, yana da kyau dole ne mu sa ido akan abin da ke faruwa a cikin gidajenmu. Yin wannan haƙƙi ne da ya rataya a kanmu. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkanku makiyaya ne, kuma dukkanku za a tambaye ku akan wannan kiwon da aka baku a ranar alkiyama. Wane kiwo ne Allah ya bamu zai tambaye mu a ranar alkiyama? Shine waɗannan iyalan namu. Da nafsin Alƙur'ani Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Waquduha an-nasu wal hijarata alaiha mala'ikatun ghilazun shidat la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A ayan da Allah zai yi kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce akwai inda yake kira ya ayyuhan nas, amma nan sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu. To a matsayinmu, musamman mutanen da suka tashi a arewacin Najeriya, mafi rinjayen mutanen da ke arewacin Najeriya musulmai ne. Za ka samu hatta ma kiristocin da ke arewacin Najeriya suna ɗaukar wasu ɗabi'u na musulmi. To gaskiya irin waɗannan abu da ke faruwa abun Allah wadai ne. Bai kamata a ce musulmi wanda ke kiran kanshi musulmi mai imani a same shi da irin aikata wannan abubuwa ba.
Akarmakalla, wannan aya da ka jawo yanzu zai kyautu a ce an fassara ta da Hausa don mutane su.
Na'am. Na'am. To Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kawunanku da iyalanku nara daga wata wuta. Wace irin wuta? Wa qudu hannasu wal hijara. Wanda ita wannan wutak makamashinta shine mutane. Mutane wal hijara da kuma ainihin duwatsu. Alaiha mala'ikatun, a tattare da ita wannan wuta akwai mala'iku, gilazun shidat, masu tsananin ƙarfi, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba umarnin Allah, suna aikata duk abin da Allah ya umarce su. Wannan wutar da aka ce mutane ne makamashinta, waɗanne irin mutane ne? Su ne mutanen da suke bijirewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke bijirewa umarnin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani annabi ne da aka aiko mana shi mai tausayi, kuma ya karantar da mu tausayi, kuma musamman ɗan adam yana da wani girma wanda Allah da kanshi ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah da kanshi ya girmama ɗan adam. To sai yanzu mun samu kanmu a wani matsayi, wa iyazu billahi, wanda zaka ga cewa ɗan adam ba bakin komai yake ba. Mutane mun ɗauki rayuwar ɗan adam, musamman in Allah ya bani wani matsayi wanda ya hauhawa a kan na shi wanda ke ƙasa na, to zan yi amfani da duk wata dama da zan cutar da shi wannan, wanda in sani cewa Allah yana cewa babu wani abin da za ka aikata, wala taqa'u ma laysa laka bihi ilmin inna sam'a wal Basra wal fu'ad kullu minhu ulaika anhu kana mas'ula. Wallahi duk wani motsi da za ka yi naka akwai raqib da atid suna nan suna rubutawa. Ka sani da jinka da ganinka da duk wani abin da za ka aikata, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da waɗannan abubuwan da kake aikatawa, kuma Allah zai tambaye ka wannan abun a ranar alkiyama. Wanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma, a ranar alkiyama in aka bijiro ma mutum da ayyukan da ya aikata na ba daidai ba, ‘yan wuta za ka ji suna cewa mali hazal kitabu la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajidu ma amilu hadira. Wannan wani irin littafi ne wanda baya barin ƙaramin laihi balintana babba? Duk ƙanƙantar laihi sai an zo mutum da shi a halacce, wanda a wannan lokacin zaka ji mutum yana cewa laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ina ma Allah zai jinkirta mana zuwa ga ɗan wani lokaci ƙanƙani a maido mu duniya da mun gyara dukkan waɗancan abubuwan da muka yi na banza. Wallahi ba wai ka cutar da ɗan adam har ka ɗaure shi, wa iyazu billahi, me za mu iya kallon wannan abu da shi? Wane irin rashin tausayi ne? Kuma yaro ƙarami ba ma babba ba, waɗanda yara ƙananu suna da wani matsayi a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda a ranar alƙiyama musamman in muka diba akwai abubuwa daban-daban da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan yara ƙanana, wanda su yara ƙanana ba su da laihin komi tsakaninsu da Ubangiji. Yaro ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 12, waɗannan duka ko yaro fa ma a umarce shi ya sallah sai ya kai shekara 7. Sannan ne in bai yi ba za a fara bugun shi ko dungurinsa. Amma dan yana ƙarami kawai a sa shi dai ya yi, in bai yi ba ba a ce ka bugai ba, ba a ce ka zage shi ba, sallah kenan. Wanda Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dukkan mu bai ma halicce mu ba sai dan bautai. Amma yaro ƙarami wanda bai balaga ba aka ce dan bai yi ba kar ku buge shi, iyaka ku yi mashi umarni da yayi.
Amma in bai ba, kar ku buge shi. To ina kai ka samo a cikin addinin Musulunci ka je ka ɗaura yaro ko ki ɗaura yaro a dinga azabtar da shi? Wallahi wannan masifa ce ba ƙarama ba. Kuma in sani ko ki sani ko ka sani, kai mai gidan haƙƙi ne akan ka ka bincika ka gano me ke faruwa kuma ka ɗauki mataki da gaggawa. In ba haka ba, wallahi kai ma ba za ka tsira ba a ranar alƙiyama. Sai Allah ya tambaye ka kuma sai ya azabtar da kai. Wallahi sai Allah ya hukunta wanda duk ke da sa hannu a cikin wannan. Kuma tunda Allah ya ce ku tseratar da kawunanku da iyalanku, da matarka da 'ya'yanka duka suna cikin ahalinka, suna cikin iyalanka, wajibi ne ka sa ido ka ga me ke faruwa a gidanka. Ka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki da kiyaye dukkan wani abun da ba daidai ba da zai faru a gidanka. Kuma gaskiya wannan ba zai faru ba, ba zai yi abun gaba, dole sai da ilimi. Haƙƙi ne a kanka mai gida, matarka, ‘ya'yanka, ka kula da karatunsu. Inda ina ganin kaman wannan matar in a ce akwai ilimi tattare da ita, ba za ta aikata irin wannan ba. Dan da za mu diba, ba ita ba ce farkon aure kuma ba ita ba ce za ta zama ta ƙarshe. An samu daga matan magabata haka suka zanna da nasu ‘ya'yan. Ɗan kishiyarki ɗanki ne, ɗanki ne, ba ko shakka babu ɗanki ne. To yanzu don girman Allah, daga lokacin da kuka ci gaba da azabtar da su a irin wannan, zai tashi bai tausan ku. Irin waɗannan mutanen su ne suke tashi ba su san wani gata ba. Wallahi mafi yawa irin wannan masifin da bala'o'in da muke ciki ma, wannan yana ba da gudunmawa sosai wajen shiga irin wannan hali.
Gafata malam, idan muka ɗan dawo baya kaɗan a maganganunka a wannan shimfiɗa da kai, ka bayyana yadda irin waɗannan halayya suka yi kama da ayyukan jahilan farko. To, a yanzu a wannan ƙasa tamu ko kuma a wannan yanki na arewa, wanda a da ake ganin duk wata ma'amala mai kyau a nan arewa ake koyonta. Shin a iya cewa ilimin ne babu, ko kuwa me yasa gaba ɗaya lokaci guda iyaye, ko kuma in ce mata musamman, suka tubure suka fara ɗaukan waɗannan abubuwa? Shin wace irin wayewa ce ta shiga misali har ta nemi ta gurɓata musu tunaninsu?
To, malam yana tambaya na akan wace irin wannan ba wayewa ba ce ko shakka babu. Kuma ilimi ba ilimi ba ne ya ƙaranci, ya iyaka fahimta ta ilimi ma yana ƙara ci gaba ne a arewacin Najeriya. Don idan muka diba a da, malaman da ke fitowa su yi magana akan abin da ya shafi harkar addini za ka ga sun yi ƙaranci ƙwarai. To amma yanzu alhamdulillahi za ka ga an samu ci gaba. Amma wannan gurɓacewar tarbiyya, gaskiya ko shakka babu akwai sakaci na magidanta. Sannan da sakaci dan shi aure tun farko kafin ka yi shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin waɗannan irin mata ne ya kamata mu aura. Waɗannan matan idan mun aure su, su ne za su ba mu gudunmawa wajen tafiyar da tarbiyyar iyalanmu. Wanda idan akwai sharuɗan da ma in ba su cika ba ma, auren barin shi ma shi ya fi. So ina ganin waɗannan abubuwan su ne gaskiya yanzu muka rasa. Da yawan mu kawai abin da muka ɗauka, mu dai aure kawai, mu zanna da iyalai, mu hahayayhi yara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku a ranar alkiyama. To amma dan girman Allah, irin wannan al'umma ita ce wadda Annabi zai yi alfahari da ita a ranar alkiyama? Ko shakka babu ba irin wannan al'umma ba ce. Daga lokacin da aka ce mun samu kanmu a wani lokaci wanda ba mu kallon menene ayyukan da magabatanmu suka yi, mu kwaikwaye su. Yanzu wani abu da ya zo da sunan wayewa, wa iyazu billahi, za ka ga cewa da kana da ‘ya gabanka za ta tashi ka ga irin shigar banza da ‘ya'yanmu ke yi, wanda tun daga wannan lokacin ɗa ya tashi ya ga mahaifiyar shi tana wannan shigar banza. To daga wannan lokacin za ka ga cewa shi ma wannan yarinyar da za ta tashi tana duba zuwa ga meye mahaifiyarta take aikatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkihul mar'ati limaliha wa jamaliha.
Wa hasabiha wa irdiha. Amma sai Annabi ya ce wa alaika bi zati dini taribat yadaka. Za ku iya auren mace don kyanta, za ku iya auren mace don dukiyarta, za ku iya auren mace don 'yan dangi ce ko don 'yan mutunci ce, amma Annabi ya ce ina yi maku umarni da ku auri ma'abociya addini, ko da kau hannunku na dama zai ja ƙasa. Ya ne hannunka na dama zai ja ƙasa? Ko da abin da ka mallaka zai ƙare, ka nemi ma'abociya addini ka aura, domin in ka aure ta ‘ya'yanka za su tashi da tarbiyya. Yanzu wallahi abun yana ban kunya matuƙa, yana bani mamaki irin shigar da zaka ga 'ya'yanmu na musulmai na yi. Zaka ga mace ta fito wai ƙila watakila ma ka ga matar wani malami ko ɗiyar wani malami ce, amma in ka ga shigarta wallahi za ka ga babu bambanci da shigar da irin waɗanda su waɗancan mutanen banzan suke yi. Ko kiristoci za ka ga ba su yin irin wannan shigar wanda za ka ga ainihin matanmu ko 'ya'yanmu na musulmai suna yi. Wallahi duka irin waɗannan abubuwan suke ba da gudunmawa wajen gurɓacewar tarbiyya. Ba zai yiwu ko shakka ban yi duk yarinyar da ta tashi aka nuna mata addini, ta san Alƙur'ani, ta san hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu zai yi wahala ta kasance tana aikata irin waɗannan abubuwan na rashin imani. Wannan abu rashin imani ne.
To gafata mala, a daidai wannan gaba da yake kana bayani akan abin da ya shafi aure. Ka bayyana wasu matakai kamar guda huɗu na zaɓen macen da mutum zai aura kamar yadda hadisin da ka jawo ya bayyana. To ana cewa wake ɗaya ke ɓata gari. A lokacin da aka tsitsinci masu kyan daga cikin irin matan da aka bayyana muminai su aura, su waɗancan bara gurbin wanda an ce wake ɗaya ke ɓata gari, idan suka dawo cikin al'umma ai za su iya gurɓata ita al'ummai. Shin wani tanadi ya kamata mu a matsayinmu na al'umma mu ɗauka domin hatta waɗanda suke da gurɓatacciyar tarbiyya a ga ta yadda za a dawo da su bisa hanya, watakila ta nan za a iya samun rangwame?
To gaskiya hanya mafita a nan wurin ita ce idan muka bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, in ke kina musulma, mu maza mu ma idan muka tashi auren babban kuskuren gare mu yake. Yanzu mun kai wani lokaci da muke kallon wayewa ta zo, wai yadda irin 'yan za ga 'yan shirin fim ɗinmu na Hausa ko irin yadda dai wasu ke yin wata shiga, sai ka ga shi mutum shi ma wai lokacin da za ka yi aure abin da kake diba shine wace ce take da irin wannan wayewai, ba buƙatar ka wane wace ce take da addini ba. To daga lokacin da aka samu wannan, lalle za a samu matsala. Amma da a ce mu mazan mun kiyaye cewa duk lokacin da mutum zai aure a ga yana neman wace ce kamila, wace ce kamamma, ina ga su ma matan wannan zai ja hankalinsu wurin ganin ƙoƙarin hankalinsu ya karkata wurin su ma su riƙa gyarawa. Amma daga lokacin da suka ga cewa irin waɗancan ɗin ake sha'awa, to ƙila waccan da ke kamewa ita ma sai ta ƙoƙarin ta koyi da irin waɗancan ɗin don dai ta samu ta auren. To don haka shawarar da nake badawa shine mu maza lokacin da muka tashi auren mu riƙa diban wace ce take bibiyar ayyukan mutanen ƙwarai, wace ce take bibiyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka dibi fuskai, wallahi fuska wata rana ana iya samun matsala, ƙila wata rana gobara ko wata rana azdan ko irin wani zamani ma da muka zo ana watsa ruwan batir ko wani abu da sauransu, ko kuma ma dai tsufa ta zo, ko kuma Allah ya jarabci ita matar kawai wani lokaci kawai kaga fuskar ta koma ta lalace, ko wata cuta ta same ta.
ko cuta,
Duka Allah na ɗora irin waɗannan ainihin masifin musamman ga ma irin waɗanda suka kauce mashi ɗin a irin wannan lokacin da muke ciki.
To bari mu koma maganar farko da muka yi shimfiɗa akan haƙƙin iyaye. Irin wannan al'amari yana faruwa ba a dajin Allah ba. Za ka ga mutane suna cikin unguwa, ana cikin dangi da 'yan uwa da abokan arziki. Idan har su iyayen idonsu ya rufe, ko kuma ita kishiyar uwa idonta ya rufe, ta hau dokin zuciya take azabtar da yaro. Shin 'Yan uwa da abokan arziki da ke hulɗa da su, ta yaya su kuma abun za su yi shiru a kai? Wannan ina nufin in aka buɗe shafin haƙƙin 'yan uwantaka da kuma haƙƙin maƙwabtaka. To ta nan wane bigire musulunci ke ɗora irin wannan lamarin a kai domin a kaucewa azabtar da wanda ba shi da haƙƙi?
To abu na farko dai, dama Allah Maɗaukakin sarki yana ce mana waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. A wani wurin Allah Maɗaukakin sarki dai da yawa dai ayoyin da Allah ke kiran mu akan cewa mu zamo daga cikin al'umma da suke kiran mutane zuwa ga aikata alkhairi da kuma hana su daga aikata ainihin mummuna. So akwai matakai daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. To hikima a nan ita ce, wasu malaman suka ce alqur'ani shine hikima. To alqur'ani shine hikiman, sai aka ce to wal mau'izatil hasana, da mau'iza mai kyau. To abin da ya kamata shine da farko in kun ga irin abun na faruwa, shi mai gidan ya gagara ɗaukan mataki, to abin da ya kamata farko a jawo hankalin shi, a ankarar da shi abin da ke faruwa. In aka ga bai yi ba gaskiya, to akwai tanadoji da addinin musulunci mu ma ya tanadar mana abubuwa daban-daban, wanda ita matan in tana zuwa makaranta, to a nemi ainihin shi malamin da ke karantar da su, don da yiwuwar tana ganin girman shi ko kimar shi, so sai a isar da wannan abun zuwa ga shi malamin ya mata nasiha. In duk wannan ma ya gagara, idan akwai wani wanda take ganin girman shi ko take jin tsoron shi, to yana da kyau duka a haɗa da su domin dai a samu mu gudu tare mu tsira tare. Waɗannan abubuwa ɗin a samu sun zo ƙarshe gaskiya, don ba wai ɗabi'a ba ce ta musulmi. Duk wanda ke irin aikata wannan abubuwan, tsakani da Allah kada ma ya tsammani kan shi daga cikin waɗanda za su rabauta a ranar alƙiyama. Muddin ka mutu kana aikata wannan. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wattaqud da'autul mazlum fa inna laysa bainaha wa bainallahi hijaban. Ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Ita addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. Da mutum ya ɗaga hannu ya ce Allah saka man akan abin da wane yi man, Allah ya karɓi wannan addu'a kuma zai saka masa. To musamman kuma ƙananan yara, wanda amma mun sani a baya in mutum na son wani biyan buƙata tashi yakan sa a tara mai ƙananan yara su taya shi roƙon Allah, saboda su ba su ainihin fara ɗaukar zunubi ba ma, balantana a ce suna da tsarki matuƙa.
To, a gafata malam, a irin wannan bayanai da kai, tunda neman bakin zaren muke yi, saboda al'ummar arewan ita ce take cikin wannan ruɗanin. A tashin farko dai ka nuna bayaninka cewa iyaye suna da kaso mafi girma a ciki.
mafi rinjaye.
To, shin za a fi ɗora laifukan akan iyayen ne kaɗai, koko akwai yanda za a ɗan harari ɓangaren gwamnati ko ɓangaren malamai ko kuma ku kenan, ko kuma ta ɓangaren al'umman baki ɗaya, su kuma kowa wani irin rawa ya kamata ya taka?
To gaskiya a nan gurin kuma wanda ke da cikakkiyar dama bayan su iyaye, so na farko dai akwai malaman, amma malamai ma ba su kai damar gwamnati ba. Don ita gwamnati tana da damar da za ta ansan ma mai haƙƙi haƙƙin shi. Idan gwamnati ta ɗauki wannan abun da ƙarfin gaske, to wajibi ne mutum ƙila ko ba don Allah ba ya bari. Akwai wa'azi kala-kala. Akwai mutumin da shi bai jin nasiha, sai jikin shi ya gaya mashi. To yana da kyau gwamnati a ce ta sa hannu, saboda ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wata rana wani uba ya je ya ce ma ainihin ɗansa ya ba shi dukiyar shi gaba ɗaya. Ɗan ɗan ya ce to duka abin da na mallaka in baka, ya ce sai ya ce ɗan bai ba da ba. Sai ɗan ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya ma Annabi. Sai Annabi ya sa aka kira uba. Sai yake tambayan mahaifin, me yasa ka ce ya baka duk abin da ya mallaka? Shi yana da haƙƙi kuma kai ma kana da haƙƙi.
Amma daga ma lokacin da shi yaro ya balaga kai mashi aure, a wannan lokacin ya zama kyautatawa ce tsakaninku. Don Allah yana cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wa khafid lahumu janaha dhilla min ar-rahman wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kaga duka wannan aya tana magana akan tausayawa ne. Ba cewa aka yi duk yara su ɗauki duk abin da suka mallaka ko kuma su zama bayi ba. Akwai kyautatawa tsakanin uba da ɗa. Lokacin da uba baka da shi, to yaron nan tabbas haƙƙi ne akan shi ya taimaka maka. Lokacin da kai ma ɗan baka da shi, to haƙƙi ne akan uban shi ma ya taimaka ma ɗan. Kaga shi addini bai bar komai ba, sai ya haɗa duka ɓangarora guda biyu. Kai uba haƙƙi ne in ɗanka bai da shi ka taimaka masa. Kai ma ɗa haƙƙi ne in ubanka bai da shi ka taimaka masa. Akwai al'adoji da za ka ga mutanenmu na arewa suna ɗauka, waɗanda wani lokacin waɗannan al'adun ba abin da suke haifarwa sai ɓata zuri'a ma. Wanda za ka ga musamman abin da na sani kamar mu can irin arewa sosai, za ka ji ana cewa gandu, ɗan gandu. Idan yaro ya tashi aka haife shi, to yaro zai kasance duk abin da ya samu kawai na uban ne. In ka tashi da safe ka je gona ka samo ₦100, 200, 500, wannan mahaifin zai anshi. Za ka kawo mashi, in ka kawo mai shi ne zai ɗauki ko 100 ko 50 a ciki ya baka wanda za ka karya. Ko shakka babu wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci. Musulunci ya ba uba haƙƙi, ya ba 'ya'ya haƙƙi. Kowa yana da ainihin haƙƙi, kuma in aka ba shi haƙƙin shi za a gudu tare a tsira. Irin wannan ɗin za a ga mafi yawa ba a rabuwa lahiya. Sai dai ka ji uban ya ce ma ɗan, to ni dai kai ma kaza ko to ka je ka gani. Ko kuma ka ji shi ma yaron yana cewa ni na ƙosa a hidda ni gandun nan. Baba kaza kaza. Amma kau da idan kai ma ɗanka aure, shi kenan ka sallame shi. Abin da ɗan nan ya kawo maka na kyautatawa amsa, kai mashi addu'a. In ma bai kawo maka ba, yi mashi addu'a. In Allah ya shiryar da shi, ka ci nasara. Amma irin waɗannan maganganun da iyaye ke faɗi, wannan ma yana ƙara lalata zuri'anmu. Saboda ka faɗi mummunan magana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bakin iyaye kaman reza ne, da sun furta abu Allah kan karɓa.
To akarmakallahu, a ƙarshe, idan muka tattara duka waɗannan bayanai da huɗuba da nasihar da kai, shin wace shawara za ka ba iyaye ta wannan ɓangare da kuma ita kanta al'umma, domin ka taɓo batun haƙƙin 'yan uwantaka, haƙƙin maƙwabtaka da kuma haƙƙin hatta su kansu malamai da gwamnati.
Na'am. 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 Maƙwabtaka. Na'am.
Shin wace shawara za a ba al'umma domin faruwan irin waɗannan al'amura suna karya kadarin al'umma ta yadda yanzu ɗan arewa ya zama abin dariya, abin a yi wa ƙazafi ga wasu maƙotanmu.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Subhanallah.
Shin ta ina za mu saisaita tafiyar tamu?
Subhanallah. To, auzu billahi minash shaitanir. Abu na farko dai, yana da kyau mu iyayen mu lura sosai, mu sa ido me ke faruwa a gidajenmu, kamar yadda Allah ya ce mu kula mu tseratar da iyalanmu da kawunanmu daga wuta. Sannan mu Allah ya ce ya halicce mu ne kawai ba don komai ba sai don bauta, don mu mashi ibada. To kuma wannan shi ma ibada ne, kula da tarbiyyar gidanka. To mu iyaye wajibi ne mu sa ido mu lura da me ke zuwa yana fita gidanmu. Sannan mu ma maƙwabta muna da gudunmawar da za mu ba da in muka ga abin da bai kamata ba. Duk hanyar da ya kamata mu, in mutumin yana jin yana ganin girman wani malami ko yana ganin girman wani babba, mu tashi mu garzaya mu je wurin shi don ya mashi nasiha. In kawai ya zama fajiri bai ganin girman kowa, to mu yi ƙoƙari. Wallahi irin wannan ni ta taɓa faruwa, akwai lokacin da sai da na kwashe wajen wata 8 ina shari'a da wani akan abin da kawai na ga ya faru na zalunci irin wannan. So abin da ya kamata mu ma idan muka ga mutum yana ɗabbaka abin da ba daidai ba, so mu mashi nasiha. In muka yi mai nasiha bai ji ba, to mu ma tashi, in kana da dukiya wallahi ka sa dukiyarka ka kai kotu ka kai ƙarar shi. Dan me?
A ƙwato ma mai haƙƙi haƙƙin shi. Wannan abun zai ƙara sa al'umma ta gyaru. Wallahi hatta wannan irin kidnappers ɗin da muke ciki, irin fashe-fashen nan, irin matsalar tsaron nan, wallahi duk gurɓacewa tarbiyya ta kawo shi. Inda a ce ba mu samu kanmu a wannan matsayin da muke ciki yanzu ba, da ba mu samu irin waɗannan matsalolin ba. Za ka je da an magana kawai mutum ana ɗora ma ko shugaba ko gwamnati ko, wallahi akwai wasu ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar al'umma ta tsinci kanta a irin wannan abun, to masifa da bala'i kuma za ta sako ma al'umma.
Wa iyazu billah. Gabata malam, gashi dai ana ɗaga mun hannu, lokaci ya yi halin nasa. Da fatan wata rana za mu ƙara gayyato ka sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin babban bakon namu Ustaz Munzir Zubair da kuma jami'an da suka naɗe mana wannan shiri a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.